Assalamu alaikum. Arewa Presenter ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin sharhi daga manyan jaridun duniya. Shugaban ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara ya yi suka akan jerin hare-hare a cikin shekarun nan sama da guda 1000 wanda aka tabbata sun samu asali ne daga sojojin ƙasar Isra'ila a cikin ƙasar ta Siriya, inda shugaban ya bayyana cewa ƙasarsa ba za ta mai da hankali gurin mai da martani akan wannan hari ba, face yunƙurin tabbatar da zaman lafiya. Daga Isra'ila, wani kware-kwaren hukunci da kotun ƙolin ƙasar ta zartar ya jawo cece-kuce a sassan duniya, wanda kotun ta ƙwace gidaje da matsugunai na aƙalla mutum 500 a yankin Ras Aljaraba wanda yake na al'ummar bidiyon ne. Daga ƙasar Iran, dakarun rundunar Islamic Revolutionary Guard IRGC ta yi bikin ƙaddamar da wasu manya-manyan makamai samfurin ƙirar cikin gida wanda ta bayyana su a matsayin wata sabuwar fasaha wadda ƙasar Iran ta mai da hankali gurin mallakar kayayyakin tsaron kariyar kai da iyakokin ƙasarta. Idan muka tsallaka ƙasar Ecuador, dubun dubata al'ummar ƙasar ne ke gabatar da wata zanga-zanga ta adawa da wani shirin gwamnati na dawo da sojojin ƙasashen ƙetare zuwa cikin ƙasar domin kafa sansanoni. Daga tarayyar Turai kuwa, ministocin harkokin wajen ƙasashen tarayyar Turai suna shirin gabatar da wani babban ƙwarƙwaryen horo ga aƙalla mutum 3,000 wanda aka bayyana shirin da horar da 'yan sandan ƙasar Palestine domin jagoranta harkokin tsaro a yankin, shirin da yake samun adawa da ƙasar Isra'ila. Daga tarayyar Turai kuwa, ministocin harkokin wajen ƙasashen tarayyar Turai suna shirin gabatar da wani babban shiri na bayar da horo ga aƙalla mutum 3,000 wanda aka ayyana su da basu horon aikin ɗan sanda domin gabatar da cikakken iko a kan shirin kare tsaro da iyakokin yankin ƙasar Falastinu, babban shirin da ƙasar Isra'ila take nuna suka a kansa. Daga ƙasar Taiwan, gwamnatin ƙasar Taiwan tana yunƙurin gina sabuwar alaƙa da ƙasar Isra'ila duk da suka da ƙasar take sha sakamakon rikicin da yake gudana a zirin Gaza. Daga ƙasar Isra'ila kuwa, Firaminista Netanyahu ya yi watsi da wani shiri wanda ya bayyana shi a matsayin barazana, wanda yake bayyana cewa babu makawa zai shiga birnin New York duk da barazanar da mayo ɗin garin, ma'ana magajin garin Zohran Mamdani yayi na cewa da zarar ya shiga New York zai kama shi bisa umarni na Majalisar Ɗinkin Duniya akan laifin yaƙi da kotun ICC take tuhumarsa da shi. Zuwa yanzu Netanyahu ya yi watsi da wannan umarni inda ya bayyana cewa babu wani abu da zai hana shi ziyartar babban birnin na New York a ƙasar Amurka. Daga birnin Washington DC na ƙasar Amurka, shugaba Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Saudiya yana sa ran za ta shiga cikin ƙawancen Abraham Accord, wani ƙawance wanda wasu ƙasashen Larabawa suka kulla da ƙasar Isra'ila tun a cikin shekarar 2020 da kyautata hulɗa da kuma hulɗoɗin tsaro a tsakanin ƙasashen da Isra'ila, inda shugaban ya bayyana cewa yana da sa ran cewa a wannan lokaci ƙasar ta Saudi Arabia ka iya shiga cikin wannan tsarin kyautata dangantaka tsakaninta da ƙasar Isra'ila domin tsaron yankin. Fatan za ku shiga da kasancewa tare da wannan shafi domin jin cikakkun wannan ne kanin jaridun, da fatan za ku bayyana ra'ayoyinku akan labarin da ya fi jan hankalinku. Kada ku manta kasance da wannan shafi domin samun cikakkun labaran a gaba. Sadiq Mahabir naku, nagode.